Idan har zaka zo wa mutum da wani abu na cutarwa ba tare da wani haƙƙi ba, to wannan zalunci ne. Amma in tare da wani haƙƙi ne ba, ba zalunci ba ne. Kamar misali a ce sojoji sun wa 'yan ta'adda kwantan ɓauna, ai kaga wannan makirci ne. To amma makirci ne mai kyau, saboda mai sun cancanta a musu kwantan ɓauna a kashe su, saboda 'yan ta'adda ne. Ko kuma a yi wa misali 'yan ta'adda a ce wanda aka yi sulhu da su suka karya alkawari, to in an ga dama ta rana za a iya haɗa sulhu a tattaro ƙusoshin, suna zuwa kawai a musu ƙawanya, kawai a musu kifa ɗaya kwala ɗaya. Wannan yana cikin makaro, amma makirci mai kyau, saboda me? Saboda a kawar da mugun iri, saboda ai sun karya alkawari su ma ba so ne ba so ba su ma. Dan yanzu misali an rama, ko an ce wai rama macuci, rama cuta ga macuci ibada ne. Haka Hausa suka faɗa. Eh, to za mu yi auna sha'awa da matakin. Eh, wai rama cuta ga macuci, to gaskiya ne, in macucin ne na gaskiya kuma aka rama cutan da yayi, ai ba a yi laifi ba, ce ibada ne. Eh, yawwa, shi kuma wajen rama ba a wuce gona da iri ba, ko ya ce ibada ne. Ko kuma ka ji a ce raba mugu da makami, ni dai wanda ka bata yi ba. Ya ce to dala kana da 500 na, ya ce a gaskiya 100 ne. To kawo raba mugu da makami. Haka suke faɗa. Ka gani, wai raba mugu da makami shi ma ibada ne. To kaga wai idan asar ₦100 da ya shi ba ya raba mugu ne da makami. Allah ya kiyaye. To sai yake cewa to in aka duba anan, wa hadha huwa makrul makhluqin, ai makirci ne na abin halitta, amma makrul lahi, ita ko makircin Allah ko amma makrul khaliq, shi ko makircin Allah jalla wa ala, wa huwa mahmudun, ita ba a zargi, abin yabawa ne, li'annahu adlun wa qistun minhu, saboda Allah shi adali ne kuma wato yana da adalci daga karan kansa. Fa haza farqun bainal amrayni, wannan ya sha bamban baina makrillahi wa baina makril makhluq, tsakanin makircin Allah da makircin dan adam. Wa makaru makarallah, wa makaru wa makarallah. Malam sun kulla makirci, shi ma Allah sai ya kulla musu. Allah ya ce wallahu khairul makirin, kuma shi Allah shi yafi daidai da makirai. Duk mutumin da ka san makiri ne, Allah yana daidai da shi. Sawa'un duk makircin da aka kulla wa addini ne, wa al'umman musulmi ne, wa mutanen kirki ne, Allah ya ce ka gaya musu ni ne daidai da masu yinta. Yanzu duk duniya an tara akan addinin musulunci, amma Allah ya ce wa makaru wa makar Allah, sun shirya, Allah ya ce ni ma na shirya. Wallahu me khairul makirin. Abu ɗaya ya rage wa duk kafiran duniya shine kisa, kashe musulmi, amma duk kowace hanya da za su defeating musulunci sun kasa. Abu ɗaya rage musu shine su yi ƙoƙarin rage population musulmi ta hanyar kashe su. Idan an kashe kuma, sai Allah ya sake ɗebo wasu daga cikinsu su musulunta, sai mai gurbin wanda suka kashe. Kaga wa makaru wa makar Allah, wallahu khairul makirin. Yanzu ko satin da ya wuce mutane nawa aka kashe a Lebanon? 300 da yan kai. A lokaci guda Isra'ila ta jefa musu bom. Mutanen da aka samu gawawakin su mutane wajen 300 ne, banda wanda suka ji rauni fa, waɗanda suka ji rauni kuma sun kai 1000 a Lebanon. Mafi yawanci musulmi ne aka je aka jefa musu bom haka kawai saboda haushin al-Islam. To duk wayannan abubuwa ne na makirci, duk abin da suka shirya sai Allah ya rusa shi. Duk wani makirci da kasa ne mutanen nan sun kware wajen yinsa, amma har yau sun kasa cimma abin da suke so su cimmawa. Duk yau da zaran an kira ta'addanci sai a ce musulmi ne. Wannan sunan da suke yau, kaga a baya in an ce addinin musulunci addinin ta'addanci ne, musulmai kaɗai ke fitowa suna ƙoƙarin su wanke kansu. Amma yanzu kiristocin ma da kansu fitowa suke suna cewa yanzu sun gano fa an daɗe ana deceiving nasu cewa addinin musulunci addinin ta'addanci ne. Ashe ma dai wannan ta'addancin daga gindinsu ya fito shi. Su suke kirkiran kayan su sai su daɗa mai sunan musulunci, sai su yada ta, sai ya ce to ai addinin musulunci addinin ta'addanci. Duk da wa'annan sunayen da ake lakana mana da wa'annan kungiyoyi da ake kirkira don su zo su representing din musulunci, Duk da haka musuluncin da shine number one a duniya. Dole ka yarda cewa addinin da ya fi kowane addini ci gaba da samun yawan jama'a ita cewa ita ce addinin musulunci. Su ko addinin su sai wanda aka haifa a ciki, amma dai ba dai mutum ya shiga ba. In kuma ya shiga da safe, to da yamma zai fita, saboda ba wani abin da zai yi a cikin addini, saboda ba wani abu sabo da zai samu. Amma musulunci ka taho akwai abubuwa sababbi wanda kai baka taba sabawa da su ba, kuma ibada ce, kuma za ka ji cewa zuciyarka ta natsu da ita. Amma yanzu ka shiga addinin Yahudanci, ba ma a shiga, to ba su yarda a shiga, saboda aka yi kiyaye ka'ida. Amma ka shiga addinin Kiristanci shi ba, to me za ka shiga addinin Kiristanci ka gani sabo? Me buga kiɗan ko rawan a coci? To in rawa ne baka taba yi ba, in kiɗa ne ba taɓa bugawa a gaban ka kaji ba, to me kuma sabo? Babu wani abu sabo da zaka samu a cikin addinin nasu. Amma taho musulunci zaka tadda akwai azumi, sabon abu ne a wajenka, akwai sallah, akwai aikin hajji, akwai abubuwa da yawa na ibada wanda zaka ji ka tabbata a matsayin bawa ne na Allah. To wannan yana damun su. To wannan abin da suke yi, to sai su dinga kulla makirci don su rusa addini. Amma tuna Allah ya ce sun kulla, Allah ya ce sai na mayan musu da makircinsu. Kuma Allah shine mafi alherin, wato ainihin shine mafi dacewa da makirai. Haza min babil jaza'i lahum. To wannan ya zama sakamako ne gare su. Wa huwa laysa zulman minhu, ba fa zalunci Allah ya ba, wa inna ma huwa murattabun ala makrihim. Allah ya jera wa'innan abubuwan ne akan makircin su. Makaru wa makara Allah, sun yi makirci, Allah ya shirya musu mai musu da makircin su, bihim uqubatan lahum, dan ta zama wa uquba gare su. Wa haza adlun minhu, wannan kuma adalcin Allah ne. Wa fil hadis, ya zo cikin hadisin Annabi ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, lalle ɗayan ku zai aikata aiki irin na ɗan yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha zira fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Allah ya kare mu. Mutum ne fa za ka ga yana aikata aiki na alkhairi tun farkon rayuwarsa irin da yan aljanna, sai ya zama zira'i ɗaya tsakanin shi shiga aljanna, kuma sai littafi ya juya, sai ya aikata aiki irin da ya wuta, sai ya shiga wuta. Abin nufi ga hadisin shine akwai ruwaya biyu akan hadisin. So wannan ruwayar ta fi shahara. Ɗayan ruwayar ita abin da ta ce shine ɗayan ku zai ringa aikata aiki irin na 'yan aljanna, ga abin da wato fi ma ya budu ya kawo a cikin lafazin, sai ce fi ma ya budu, cikin abin da ya bayyana. Ma'ana za ku ga mutum ga yanayi yana ta aikata aikin alheri, wannan abin da ya bayyana muku ne, amma abin da ke ransa ku ba ku sani ba ai. So wannan abin da ke ransa asali ita ke tabbata ƙarshen rayuwarsa. Kun lura? Wannan ita ce dama, saboda dama akwai wani abin da ya ɓoye a ransa ku ba ku sani ba. Kuna sallah da shi yanzu kamar su Abdullahi bin Ubay bin Salul ne, bana munafikan zamanin manzo Allah, ba tare da su ake sallah ba. Har Abdullahi bin Ubay bin Salul ya rasu, Annabi ya mai sallah, amma Allah ya ce dan wuta ne. Me yasa? Fi ma ya budu, a lokacin ana ganin mutanen kirki ne. Kuma akwai wasu mutane guda 70 a cikin sahabban Annabi, Annabi ya ce dukkan su mutane 70 ɗin nan munafukai ne. Amma abin da ke ransa suka ɓoye wanda ku ba ku sani ba, amma sai suka bayyana alkhairai da ku za ku ringa yabawa. To wannan asalin abin da ke ran nan naka, to shine zai bayyana ƙarshen rayuwarka. Akwai wanda za a gan shi mutumin banza ne a yadda kake kallon shi a haka ko, to a ransa kuma yana ji a ransa yana son ya bar wannan aikin banza, kuma yana ji a ransa yana yi ba daidai ba, kuma yana fatan Allah ya canza mishi, kuma shi a ransa akwai alherai masu yawa. To wannan alheran da yake ransa, to sai Allah ya tabbatar da shi ƙarshen rayuwarsa, sai zama ya bar aikin sharri, ƙarshe sai ya cika rawa. Ai kaman ka wayi gari ne ka ga Kirista wanda yake daga ƙarshe sai ka ga ya musulunta. Me yasa? Tun usuli ne shi yana yin kiristancin ne bisa haƙƙan bil haƙƙi da gaskiya. Ya riƙe kiristanci ne a matsayin addinin da zai kai shi wajen Allah. Ka gane? Akwai irinsu. To irinsu Allah baya barin su su mutu akan wannan. Sai daga ƙarshe sai Allah ya bayyana musu wa gaskiya. To daga ƙarshe sai su aikata aiki irin na aljanna, sai shiga aljanna, saboda asalin abin da ke ransu Allah suka nufa. Gashi Kirista ne, But amma shi ya ɗauki addinin Kiristancin da gaskiya ne, kuma ya yarda wannan addinin yana bautan Allah ne, kuma ya yarda to daga nan sai yana ci gaba da bi, sai ga Allah ya nuna mai gaskiya, sai ya gane kuma sai ya musulunta. Amma akwai wanda dama tun usuli dama shi bai ma damu da addinin nashi wani Kiristancin, bare ma ya damu da cewa ya gano bayan ita akwai addinin gaskiya. Wani ma ko coci bai zuwa, shi da a Kiristancin ma dan iska ne, a cikin Kiristocin ma dan iska ne. To kaga wannan kam wake tsammanin ya yi musulunci, dan ko coci bai zuwa, bare ma a gaya mashi Allah. To irin wannan kaga ba su da rabo akan addini. To yana nufin cewa wasu mutanen nan da suke canza layi daga ƙarshe, yana nufin asalin zuciyarsu ba su da kyau. Daga ƙarshe sai asalin abin da ke zuciyarsu sai yawa. Ah, to mutum nawa ne kai mu'amala da shi ka gan shi a matsayin mutumin kirki mai amana, kuma da za a zo a baka Qur'ani ka rantse zaka ce ba wanda ya kai shi gaskiya, amma da ƙarshe sai betrayin ɗinka daga ƙarshe fa. Amma da farko fa ai ka yarda mutumin kirki ne, amma da ƙarshe kai da kanka ka mai hukunci yanzu. To asalin wannan abin da ya bayyana, to shine asalin halinsa ai. Ko kun bayyana abin da kyau? Shine asalin halinsa, sai da ƙarshe yawa ya bayyana. A za ka yi ganin mutum yanzu ya ce maka, "Wallahi in na yi kuɗi za ka huta." Haka ne ko? Ai za ka huta, idan na yi kuɗi za ka huta. Haka wasu za ga suna faɗa. Eh, ai ke zan kai ki Makka, ke ma ya ta lissafi. Idan Allah ya kawo kuɗin sai ya fi kowa rowa. Asalinsa ne sai ya bayyana, marowaci ne dama can, amma yanzu ba ku gane marowaci ba ne sai da ya samuwa. To asalin ya bayyana kenan, amma kafin ya samu ai ba za ku gane asalinsa ba, kun ɗauka da gaske yake yi. To asalinsa sai ya bayyana. To haka ayyuka suke tsakanin Ubangiji da bawansa. To gaskiya idan mutum yana so kar ya bace, kana jin tsoron kar Allah ya sa imaninka ya canza daga ƙarshe, to gaskiya ka riƙe abubuwa kamar haka. Na farko, ka sa ikhlasi a ranka, ka sa ran duk abin da kake kai saboda Allah kake yin sa. Na biyu, ka ringa yin addu'a, ka ringa yin addu'a kana, "Allah ya tabbatar da zuciya na akan addinin Musulunci." Ita ce addu'an da Annabi yake, "Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik." Ya Ubangiji da yake juya zukata, Allah ka tabbatar min da zuciya na akan addininka. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Allah kar ka sa zuciyarmu ta kauce. Kuma ka ringa yawan wannan addu'an kana, "Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina." Wallahi ba za ka bace ba har abada, za ka mutu akan shari'a. Amma malam, kaga yadda guguwan bata da guguwan kafirci ke juya akalan mutane, da guguwar duniya, kayan alotin duniya sai canza imanin mutum. Wallahi ka nemi tsaron Allah, saboda zamani ne zai dinga juyawa, sai wata rana kawai sai ka tsinci kanka a cikin wannan abu. Amma in kana addu'a, da zaran ba sai ta zo, sai Allah ya kare ka, saboda babu wanda zai iya kare kansa daga bata in ba da addu'a ba wallahi. Dole kuma ka sa a ranka cewa kana yin ibada bainal khawfi war raja, kana fatan Allah ya karɓi ayyukanka, sannan kuma kana tsoron kar Allah ya azabtar da kai. Wannan shine kadai zai saka tsira, shine kar ka miƙe kafa. Ai abin da ke sa mutum ya bace ai daga cikin wa'innan abubuwan guda biyu ne, shi yasa ai ya hada su. Duk in ka riƙe ɗaya zaka bace, dole sai dai ka riƙe biyu. In mutum ya riƙe ai inna Allaha gafurur rahim, kaga ya riƙe ɓangaren raja din kenan, ya cire khawf, to zaka bace. Dole zaka je kai ta runtumo sabon Allah, duk nau'i na aikin banza sai an ganka a ciki, saboda ka riga ka sakankance wai Allah mai rahama ne, amma ka manta kuma Allah mai azaba ne. Sai ka tuna cewa nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Allah ce ga yawa bayina fayyacaccen labari game da ni, ni ɗin nan fa Allah ya ce mai yawan gafara ne. In na tashi yin wani gafaran inda ka san kowa ba zai shiga wuta ba. Sannan wa anna azabi, azabata mai raɗaɗi ne ga wanda ya saba min. In Allah ya tashi ɗiban mutane ya kai su aljahannama, sai ka ɗauka ba wanda zai je aljanna, sai ka ɗauka ba wanda. Shi yasa da Allah ya halicci aljanna sai ya ce mala'ika Jibril ya shiga ya kalla me Allah ya tanadar wa masu imani. Mala'ika Jibril ya shiga ya kalla aljanna, Ya fito sai cewa Allah, ina tsoron a ce ba wanda zai shiga wannan gurin, ina jin tsoro a ce ba wanda zai shiga aljannan nan. Aka ce to ka shiga wuta ka ga abin da ya shiga irin malam nau'i na azaba. Inna ladaina ankalan wa jahima. Wala da ya gani sai ce yana tsoron a ce mutum ya shiga wannan guri. Yasa akwai hadisi da annabi yake cewa idan ana ambatar rahamar Allah sai ka ɗauka ba wanda zai shiga wuta. Idan kuma ana maganar azabar Allah sai ka ɗauka ba wanda zai shiga aljanna. Kaga bainal khawfi war raja. Kar ka miƙe kafa, kar ka ɗauka kawai kai ka samu aljanna. Ai baka mutu ba tukunna, ai sai ka mutu. Daga Imamu Ahmad ya zo mutuwa yana la wallahi. Imam Ahmad yana la, wato har yanzu da saura. Wato lokacin bai da lafiya ne, sai magagin mutuwa ta ɗebe shi, sai ya dawo cikin hayyacinsa. Sai aka ce masa, me ya faru ne aka ganka kana faɗin cewa la wallahi? Sai ce shedan ne ke ta bijiro min da lokacin da nake cikin wannan yanayi, yana cewa kai dai Imamu Ahmad ka tsira, wato ni dai ka fi ƙarfi na kuma ka tsira daga sharri na, da ka tsira daga sharri na, ka haye. Sai Imamu Ahmad yana cewa la wallahi, har yanzu da saura, har yanzu da saura, dan ban mutu ba tukunna, yana da rai. Dan a sakan ɗaya mutum zai iya canzawa ya tafi wuta, a sakan ɗaya wallahi, wallahi da sakan ɗaya na mutuwar mutum zai iya canza ya tafi wuta, a sakan ɗaya na mutuwar mutum kuma zai iya canza ya tafi aljanna. Domin ga shi hadisi na nabi ke cewa inna Allah ya qabala tawbatal abd ma lam yugargir. Annabi ya ce in yi saura minti ɗaya mutum ya mutu, ya ce Allah na tuba, Allah zai yafe mishi. Saura minti ɗaya mutum ya mutu, ya nemi kyautata alaƙa shi da Allah, sai kuma abin ya tabbata, sai kuma Allah ya karɓa alaƙa. Amma da zaran ka fara magagin mutuwa shikenan kuma an sallama ka kenan, Allah ya kiyaye. To zai ke cewa wannan yadkhulun nar bi sababi annahu amila bi amali ahli an-nar wa jazaa'u murattabun ala al'amal. Ya shiga wutan dalilin aikin da ya aikata na yan wuta, kuma wannan sakamako ya tattaru ne akan wannan aiki. Walamma kanat khatimatuhu annahu ya'malu min ahli an-nari dakhala an-nara. Yayin da ƙarshen sa ya kasance yana aikata aikin yan wuta, sai zama ya shiga wuta. Wal aksu, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha zira'un fayasbiqu alayhi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli al-janna fayadkhuluha. To shi ma wannan an samu za ga mutum farko yana aikata aiki irin da yan wuta, ƙarshe kuma sai aikin ya canza ya zama na yan aljanna, kuma sai ya shiga aljanna. To shi yasa yadda farkon mu yake kyautatuwa, Allah ya sa ƙarshen mu haka yake. Yadkhuluha bi annahu amila bi amali ahli aljanna wa mata alai, ya aikata aiki na yan aljanna ya mutu akai. Fannaru la tadkhulu illa bi amalin, wuta ko ba a shiganta sai da aiki. Wal janna la tadkhulu illa bi amalin wal a'malu bil khawatim, ita ma wuta aljanna ba a shiganta sai da aiki, kuma aikin ma ana duba me ka cika da shi ne. Fala yaktar al insanu bi salahihi wa istiqamatihi, kar mutum wai yayi rudu da zaman shi mutumin kirki da tsayuwan shi akan gaskiya. Wa ya amana min zagi, ya dinga tunanin wai ya samu aminci daga wa. Malam, kai ka san fa tsakaninka da Allah. Ka daina ruduwa da yaban da mutane suke maka, ka daina ruduwa. Balil insanu ala nafsihi basira, wala ka fi kowa sanin kanka. Haka duk yaban da mutane za su yi maka ba fa ita ce yaban Allah ba, sai abin da ka aikata shine yaban Allah. Duk yadda mutane za su baka sunaye kala-kala ta mutanen kirki, su ɗaukaka sha'aninka, su mutunta ka, su girmama ka, wallahi tallahi kai dai tsakaninka da Allah kai ka san kowa kai. Haka wannan duk wa'innan maganganun da mutane ke yi da girma da suke baka, duka wannan a duniya ne. Amma kai tsakaninka da Allah ka san ko kai waye, kuma wannan shi ya kamata ka duba. Kar ka rudu da yabo da mutane suke maka wai kai mutumin kirki ne. Kar ka yadda ka rudu da wannan. A'a, ka tabbatar da kanka cewa shi yasa zaka Sayyidina Umar da zaran mutane sun zo suna yabansa, suna cewa kai na kirki ne, sai ce to Allahumma ja'alni khairan mimma yazunnun waghfir li mimma la ya'lamun. Ya Allah, abin da mutane suke faɗa a kaina, ka sa wannan abin ya zama mafi alheri ne, ka sa ya zama haka.
Wa'in abinda suke nake yi kuma wanda Allah ya ɓoye, wanda nake na banza, to Allah ka yafe min kafin su gane. To kaga ashe a nan wajen mutum ba zai rudu ba ko an kira ka farfeso, wallahi wannan aikin banza ne in baka yi aikin ƙwarai ba. Daktora waye ne, duka duk wa'innan laƙaban ko duk a duniya ne. A wajen Allah kai Abdullahi ne, kuma a wajen Allah ko dai ka zama fasiki ko ka zama mumuni. Kuma duk wa'innan laƙaban ko daga ran da ka mutu har sunanka sai ya ɓace. Dan ko wanka ake maka sai a ce a miƙo gawar, ko sunanka ba za a kira ba, dan daga ranar sunan ta tafi. Abinda kawai zai rage aikin ka ne, kuma abinda mutane za su dinga kwatance ne, ba sunanka ba ne, aikin ka za su dinga kwatance da shi. Aka balil insanu ala nafsihi basira. Mutum kawai ya duba tsakanin shi da Allah, amma maganganun da mutane za su faɗa ka daina ruduwa da shi. Ai wani mutumin kirki ne, wani mai ibada, wallahi wannan kai ya rude ka. Duba ai kai kafi kowa sanin kanka, tsakaninka da Ubangiji ya gyaru. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya sa mu dace. Za mu tsaya nan saboda lokaci, sai mu tashi wa min alimillahi ko wa min muslimin wa min alimillahi jalla wa ala, insha Allah ta'ala. Abinda muka fara daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.